Nan hasani ne. Duk yanda aka kai ga Albani ya riƙe wannan hadisin ya mata kaca-kaca, to wannan kaca-kacan san tana nan da igiya mai ƙarfi daga sama, daga wanda ya rawaita hadisin. Kaga wanda ka zo daga baya dan azizitawa baka cikin magana. Sannan akwai ɗaya daga cikin wanda suka inganta, al-Imam Hakim radiyallahu anhu. Al-Imam Hakim shi ma ya rawaita wannan hadisin da za mu karanta, ya kuma inganta hadisin, ya inganta. Sannan al-Imam Zahabi ya bibiye su, yayi muwafaka da su, ya ce tabbas hadisin nan ingantacce ne. Saka to duk maganar da za mu kawo na baya da kwanan nan, misali a zo a ce Albani ya ce hadisin nan bai inganta ba, kaza da kaza ne, iya abin da za mu ɗauka shine mazhaba biyu ne. A sahabbai akwai wanda sun tafi akan cewa ka yi amfani da ja da hannu, akwai wanda su kuma sun tafi akan cewa a afwan, har yanzu dan kunna mana, na ji mutane sace ba sauti. Na'am. Afwan ƴan uwa, da yawa nakan ga wasu suna rubuta babu caji, shi yasa muke ba sound. A to ashe akwai ana ji, ana ji, ana ji, ana ji, ana ji, alhamdulillah. To abin da muke faɗi shine wannan bayani da muke game da calbi, game da wannan hadisin. Albani ba shi da hujja na raunata wannan hadisin, duba da akwai wa'inda suke gogarma ne a cikin ilimin hadisi, kamar yadda aka gaya maka al-Imamu Hakim ya inganta wannan hadisin. Wasu za su ce yana da tasahul, yana cikin almutasahilun wanda suna da sauƙin inganta hadisi. To shi kuma shine mai ruwayan hadisin. Sannan kuma idan ka cire al-Imamu Hakim, ga al-Imamu Tirmidhi wanda shi ma marwayacin hadisin ne, shi ma ya ce hadisin nan ingantacce ne. Idan ka cire shi kuma ka ce za ka koma malamai ne in baya baya, to hatta almajirin Ibn Taymiyyah al-Imamu Zahabi ya inganta wannan hadisin, ya ce hadisin nan ingantacce ne, ya yi muwafaka da su. To sai aka zo aka samu kamar shi Albani shi ɗaya ya ja baya ya ce wannan hadisin bata inganta ba, bayan Imamu Hakim ya inganta, Imamu Tirmidhi ya hassana, Imamu Zahabi ya yi muwafaka da su. To ka san cewa an gama magana fannin wannan hadisi, sai dai ai maganan hukunci kuma a wajen malamai. Wannan hadisin da za mu karanta hadisi ne wanda muke faɗi hadisi ne na cikin gida. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya rawaita hadisi yana cewa annahu dakhala ma'a rasulillahi ala imra'atin wa bayna yadayha nawad. Manzon Allah sallama ya shiga ya samu wata mace daga cikin matansa, wa bayna yadayha nawan, a gabanta ta tara duwatsu. A lokacin ba hikimar a haɗa calbi, to sai ta tsara kamar yadda wannan shine calbi, to sai ta tsara irin wa'innan dunkule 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 na nawan shine Hasan kenan, nawan shine kamar ƙwallon dabino, ta tattara su a gabanta. Da ta tara wa'innan ƙwallon dabinon au Hasan ko kuma tsakuwa na duwatsu, ta tattara su. Tusabbihu bihi, tana tasbihi da wannan tsakuwan ko wannan ƙwallon dabinon. Faqala, annabi sai yake ce mata, ala ukhbiruki bima huwa aisaru alayki min hadha aw afdal? Bazan miki umarni in baki labari abin da yafi alkhairi akan abin da kike karantawa ba, ko abin da yafi abin da kike karantawa? Faqala, annabi ke cewa subhanallahi adada ma khalaqa fis sama. Wannan abin da kika tara kina ta faɗin, da za ki faɗa abin da na faɗa da kin samu lada. Sarki ya tabbata ga Allah adadin abin da Allah ya halitta a cikin sammai. Wa subhanallahi adada ma khalaqa fil ardi. Sarki ya tabbata ga Allah adadin abin da Allah ya halitta a cikin ƙasai. Wa subhanallahi adada ma baina zalika. Sarki ya tabbata ga Allah adadin abin da ke tsakanin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Wa subhanallahi adada ma huwa khaliqun. Sarki ya tabbata ga Allah adadin abin da shi Allah ya halitta. Wallahu akbar misla zalik. Kabbara ya tabbata ga Ubangiji misalin sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke tsakanin su, misalin abin da Allah subhanahu wataala ya halitta ga baki ɗaya. Walhamdulillahi mithla zalik. Sannan godiya tabbata ga Allah madaukin sarki misalin haka. Wala ilaha illallah misla zalik, shi ma la ilaha illallah misla zalik. Wala haula wala quwwata illa billahi misla zalik. La haula wala quwwata illa billahi, shi ma misalin wannan. Wannan hadisin shine hadisin al-Imam Tirmidhi. Abin da ke cikin wannan hadisin, za mu zo mu cire hukuncin wannan hadisin da abin da malamai duka suka tafi a kai, hatta Ibn Taymiyyah, wanda da mu tabbatar da cewa Dukkanin malaman duniya masu tunani mai kyau babu wanda suka ce riƙe talbi haramun ne, sai dai sun fahimci cewa akwai saɓani na malamai, wasu suna ganin cewa yi da hannu shine yafi, wasu kuma suna ganin cewa kamar yadda shi Ibn Taymiyyah ta kan cewa idan kai da hannu yana tabbata, kamar hadisin Abdullahi bin Umar na cewa na ga annabi na kirgawa da yatsunsa, ya ce to wannan ya nuna cewa yi da hannu shine sunna. Sai ya ce amma kuma ka ɗauki tsakuwa ko ka ɗauki talbi kana amfani da shi, ya ce to wannan kuma ya nuna cewa yin wannan ja'izi ne, ya halatta a musulunci, ba laifi ba ne dan mutum ya yi amfani da shi. Saka jahilci ne mutum zai ga mutum da calbi a hannunsa yana tunanin cewa wannan ko bokanci ne ko wannan wani aiki ne na bid'a. A'a, jahilci ne. In kana da ilimi akalla sai kai fahimta irin na Ibn Taymiyyah, in ba za ka yi fahimta irin na matan Annabi sai tana Safiya, kai fahimta irin na almajiran Imam Ali alaihi salam, kai fahimta irin na wasu daga cikin sahabbai irin su Abu Huraira. Sai na Abu Huraira shi ma na talbi cikin buhu wanda ba wanda ya san adadin su, wanda idan ya gama su za mu zo mu karanto su ma daga littafi ingantattu. To abin da muke faɗi a nan, wannan hadisin abin da mu fara ji a ciki shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same ta ta tara tsakuwa a ruwayan al-Imam Tirmidhi kamar yadda muka faɗa, amma al-Imam Abu Dawud shi ma ya rawaito wannan hadisin, hadisi na 1500, ya kawo shi a babi wanda ya masa suna babu tasbihi bil hasa, babin halaccin yin tasbihi da yin tsakuwa. Kana ƙirga tasbihinka da tsakuwa, ko ka ƙirga shi da counter, ko ka ƙirga shi da salbi. Duka al-Imam Muslim, al-Imam Abu Dawud kai ya rawaito wannan hadisin. Al-Imam Tirmidhi shi kuma ya kawo shi a cikin hadisi na 3523, ya kawo hadisin a cikin babin addu'awat, babin yin addu'a. Al-Imam Abu Dawud ya ɗauki hukuncin hadisi abin da ya shafi calbi, shi kuma al-Imam Tirmidhi ya ɗauki hukuncin abin da ya shafi wato abin da ya shafi addu'an da ke ciki. Wannan yana maka hukunci biyu na cikin wannan hadisin. Hukunci na farko shine manzo Allah sallallahu ya zo ya same ta ta tara tsakuwa tana amfani da shi. Annabi bai ce e bi tsakuwan nan ki watsar ba sallallahu alaihi wasallama. Saboda me yasa? Wannan tsakuwar ba haramun ba ne a musulunci. Saka sai manzo Allah sallama sai ya ce mata abin da kike faɗi ne zan koya miki wanda yake inda shi kika yi ko ɗaya kika yi da tarin talbin nan da kika ja da abin da kika ja a wancan bai kai shi lada ba. A nan sai annabi ya ce mata to ga abin da zaki ce shine ki faɗi wannan addu'a da muka karanto wanda manzo Allah ya ce cikin subhanallahi adada ma khalaqa fis samai, subhanallahi adada ma khalaqa fil ardi, subhanallahi adada ma baina zalika, subhanallahi adada ma huwa khaliqun, wallahu akbar misla zalika, walhamdulillahi misla zalika, wala ilaha illallah misla zalika, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim misla zalik. To in kika karanta wannan ya fi ladan abin da kika karanta da adadin abin da kika ja. A nan manzo Allah sallama bai yi umarni da ta ɗebi wannan tsakuwan ta watsar ba, ko wannan ƙwallayen dabinin da ta tara tana ƙirga su a matsayin talbi ta watsar ba. Sai wannan ya nuna cewa a ce annabi sallama ya rattaba ya halatta, domin dukkan abin da manzon Allah ya gani ya bari sunna ce takaririya. Saka wannan ya zama kaman a cikin sunna ne idan ta ɗauka ta amfani, annabi ya ga matansa tana yi, manzon Allah bai hana ba. Wannan yana cewa ashe talbi ya daga cikin sunnan da annabi ya gani ana yi, a ɗauki abu ana kirgawa ana yi dan karanta lada, manzon sallama ya bar wannan ya tabbatar da shi. Wannan ya zama sunna ce daga cikin sunna takaririya na annabi sallallahu alaihi wasallam. To tunda wannan ya zama sunna ce takaririya daga cikin sunnan manzon Allah, to wani zai ce to me yasa manzon Allah kuma ya ce mata ga addu'an da ya kamata ki? Wannan annabi ya kara bata wurdi ne ta ci gaba, in ƙirga ma za ta ci gaba da yi, amma ga wurdin da yake so ta yi: subhanallahi adada ma khalaqa fis sama, subhanallahi adada ma khalaqa fil ardi, subhanallahi adada ma baina zalik, subhanallahi adada ma huwa khaliqun, walhamdulillahi misla dhalik, wala ilaha misla dhalik, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim misla dhalik. Wannan in ta karanta shi ta samu lada. To da za ta tara wa'innan tsakuwan ta ci gaba da ta karanta su kuma tana yi, ladanta yana nan, kuma adadin abin da take na calbi ya halatta, annabi ya gani bai hana ba. Wannan shine hadisi na farko wanda kuma Abu Dawud shi da ya fahimta ka sai ce babin halaccin ka zauna kana wurdi kana kididdiga shi, imma da calbi imma da wani abu, duka wannan ya halatta. Allah ya taimake mu. Sannan Ibn Hibban ya rawaito wannan hadisin shi ma cikin sahihinsa ya inganta shi, hadisi na 2330. Sannan kuma duka sun rawaito hadisin wanda idan muka koma akwai hadisi wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaito da wata ruwaya daban. Shi al-Imam Tirmidhi a ruwayansa na hadisi na 3549 abin da yake cewa, yana cewa a cikin babin addu'awat, hadisin Hashim ibn Sa'd al-Kufi daga Kinana Maula Safiya daga Safiya matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita Safiya take ba da labari, ba ruwayan Abu Sa'id al-Khudri wanda ya ce mun shiga mun samu ga yanda aka yi ba, a'a, wannan ita ne take ba da labari. Me take cewa? Safiya tana cewa Dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo ya same ni, wa baina yadi 4000 nawatin usabbihu biha, a gabana na tara duwatsu ko na tara tsakuwa ko na tara ƙwallon dabino guda 4,000, guda 4,000 ina tasbihi da shi. Kaga mu calbin mun nan iya tsayin sa wannan ne mai 100, idan ya karu ya yawa mun sa mai 1000. Ita kuma matan annabi ne, kai kana ce yan bid'a, matan manzon Allah sai tuna Safiya bintu Huyay tana tarawa a ɗakin annabi guda 4,000. La ilaha illallah. Wato matan manzon Allah sallama, wato ka ji fa, su fa wannan su fa suna rayuwa da annabi ne, amma dukka da kasancewa tana rayuwa da manzon Allah wannan bai hana ta ta ci gaba da wannan abin ba. Bata cewa ni tunda matar manzon Allah ba ne shikenan, amma tana tara talbi mai 4,000. Me take da shi? Tace tasbihi nake yi. Qala, sai annabi ya ce laqad sabbahti bi hadhihi, kina ta ƙara tasbihi, kina ta kidawa da wannan. Ala wa'allimuki bi akthara mimma sabbahti bihi, bazan sanar da ke ilimi ki samu abin da yake ladansa yafi adadin abin da kika ringa tasbihi da shi ba. Duk wannan tasbihin da kika yin, to ga tasbihi, bai ce ki watsar ba, sai ya ce mata ga tasbihi sallallahu alaihi wasallama. Me annabi ya ce mata? Fa qultu, nace bal allimni, tace eh manzo Allah ka sanar da ni. Kala annabi ya ce quli subhanallahi adada khalqihi, kice subhanallahi adada khalqihi har zuwa ƙarshen hadisin. Manzo Allah ya bata wannan hadisin. Al-Imam Tirmidhi shi ma da ya kawo wannan hadisin ya kawo shi, ya tabbatar da wannan hadisi. Kuma akwai hadisin da ya tabbata daga Ibn Abbas daga Juwairiya wanda shi ma ya inganta. To abin da nake so in fafaɗa shine a nan, wannan hadisi yan uwa su ne hadisi wanda suke mafi girma, wanda suke tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wato shugaba ne wanda komai nasa ya ƙididdige shi, komai nasa ya tsara shi, wanda suke neman su lalata abin da su lalata su lalata. Idan ka ce wannan mu ne muka yi mummunan fahimta a ciki, to bari mu karanta maka Ibn Abi Shayba shi kuma a cikin musannaf nasa ya kawo a cikin musannaf na Ibn Abi Shayba da isnadi masu kyau wanda yake tabbatar da cewa lallai akwai sahabbai da kuma tabi'ai wanda suna riƙe da talbi, ba iya matan Annabi Muhammad ba ne. Daga cikin su idan ka ce duk mai riko da talbi dan bid'a ne, to kai ma za ka kidaya wa'innan a matsayin yan bid'a, kuma ka san ba kai su sanin addini ba. Daga cikin su ga sunan, idan muka ɗauko Ibn Abi Shayba ya kawo hadisai da yawa, wasu wanda sun tafi akan akidaya da hannu, wasu sun tafi akan akidaya da talbi. To idan ka koma hadisin nan dai maka bayani a cikin akan Abu Hurairah radiyallahu anhu, hadisi na 766 ya kawo yana cewa me yake faɗi Ibn Abi Shayba? Yana kawowa daga wani daga cikin mutanen Zifar, yana cewa nazaltu ala Abi Huraira, na je ni bakunta a gidan Sayyidina Abu Huraira, Allah kara masa yarda. Kullum nan ƙofa kullum na jefa nan. Ala Abu Huraira, na zo ne akan Abu Huraira, Allah kara masa yarda. Wa ma'ahu kisun min Hasan, tare da shi akwai tarin jaka min Hasan na tsakuwa. Abu Huraira ya tara jaka na tsakuwa yana yin tasbihi da shi. Au nawan ko kuma ƙwallon dabino, sai na Abu Huraira ya tara yana yin tasbihi da su. Fa yaqulu Abu Huraira sai ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yace hatta nafi da mafil kisi, har sai da wannan jakan gabaki ɗaya, buhun nan duk tsakan da aka, duk abin da aka tara, har sai da ya zamto ya kare gabaki ɗaya. Abu Huraira yana yin tasbihi da su. Idan ya kare ya cika buhun, idan ya dinga cirewa yana subhanallah subhanallah subhanallah, ba haka tasbihi yake ba? In nace subhanallah ɗaya, subhanallah biyu, subhanallah subhanallah, to Abu Huraira zai tara buhu guda a gabansa duka. Buhu guda na abin da ke cikin sa tsakuwa ne, ko kuma buhu guda na abin da ke cikin sa a ƙwallon dabino ne. Idan ya tara su, shi Abu Huraira Allah kara masa yadda, yana sakawa yana ajewa, yana sakawa yana ajewa, har sai ya gama aje su yana subhanallahi. Wannan tabi'i yake cewa idan ya gama yi, hatta idza nafida ma fil kisi alkahu ila jariyatin sauda, yana da wata baiwa kuyanga, ita aikinta shine idan ya sa a hannun dama ya mai da shi ta hannun hagu, ita kuma ita ebo wani buhun ta ciko ta sake miƙo masa, in ya mai da ita wannan haka za ta yi ta yi. Wannan sahabin annabi ne Abu Hurairah, kai ka san waye Abu Hurairah. Idan ka ce dan bid'a ne, Hadisai sama da hadisi 6,000 na manzon Allah zaka ruguza su, wasu ingantattu, wasu wanda ba su inganta ba duka zaka ruguza su. An rawaita hadisi irin wa'innan mabambanta daga gare shi. To idan ka zo ka ce san wannan maudu'i ne ko da ifi ne, to ka ruguza hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa. To wannan Abu Hurairah kenan radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Idan ka cire Abu Hurairah, shi haka ya tabbata gare shi, to za mu ƙara koma maka gaba. Akwai ɗaya daga cikin shi ma sahabbai wanda shi ma an rawaita ka gare shi, Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Idan ka ɗauko hadisi na 7609 ai da 59, wanda shi Ibn Abi Shayba ya ka cikin musannaf nasa, me ya faɗa kai? Abu Hurairah ce, ai Abu Sa'id al-Khudri wanda yake da ruwayan wancan wanda Abu Dawud ya rawaita, ruwayan Sayyidatuna Safiya da shigansa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, me yake faɗi? Annahu kana ya'khudhu salasa hasayatin fayad'uhunna ala fakhidhihi fayusabbihu wa yad'u wahidatan thumma yusabbihu wa yad'u ukhra thumma yusabbihu thumma yarfa'u wa yad'u mithla dhalik. Zai yabi tsakuwa uku, yayi tasbihi a nan, yayi a nan, da su yake kirge, yana tarawa yana tasbihi. Idan muka je na gaba, shi kuma tabi'i ne daga Imam Ali alaihi salam, shi ma Imam Ali ya tabbatar da wannan. Wannan sahabi ne tun sahaba annabi ya tabbatar da maganar tasbih. To za mu ji shi ko me yake faɗi cewa akwai Razan al-Kufi wanda shi kuma almajirin Imam Ali alaihi salam, shi ma idan ka kuma za ga wannan asar nasa na 8661, yana cewa akhastu min ummi Ya'fur tasabih, na ebo tasbih daga wajen ummu Ya'fur, tasabih alha tasbinta. Falamma ataitu aliyan, lokacin da zo wajen Imam Ali radiyallahu anhu, qala Imam Ali ya ce urdud ala ummi Ya'furin tasabiha, ɗauki talbinta kamar mata, inji Imam Ali. Wannan ya nuna cewa Imam Ali da sai ce tsinka ko watsar, sai ce a ɗauka ka mayar mata, kai ka zauna da abin da za ka yi, ita kuma ka batta da abin da za ta yi. Wannan Ibn Abi Shayba ya kawo su a cikin musannaf nasa, wanda duk wanda ya koma mun baka lamba da abin da zaka je zaka ji shi kararar, zaka ga wa'innan, zaka ga abin da ya kara kan wannan. Abun mamaki, dan na rufe wannan maganar, kan na ɗauko maganar irin su Alhawil Fatawi na al-Imam Suyuti radiyallahu anhu, ba hina duk koma ga littattafan su ba, ko wanda ɗauko littattafan al-Imam Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ko kuma ɗauko littattafan wasu malamai irin su Ibn al-Hajj da makamantansu. A'a, zan tsaya ga littafin Ibn Taymiyyah radiyallahu anhu. A Ibn Taymiyyah rahimahullah, Allah ya ji kansa, Ibn Taymiyyah nake so in ce. Idan ka ɗauko Ibn Taymiyyah cikin Alfatawa nasa, mujalladi na 22, shafi na 297, zai baka mamaki. Ibn Taymiyyah ya ranke magana. Shin calbi bid'a ne? To barka ji fatawan Ibn Taymiyyah akan calbi. Ibn Taymiyyah yake cewa a cikin babi da ya kulla mai suna babu zikri ba'da salati, babin da zai maka magana akan zikiri bayan an yi sallah. Ibn Taymiyyah yake cewa wa'addu tasbihi bil asabi'i sunna, idaye tasbihi da yatsu, wannan shine sunna na Annabi sallama. Kama kala annabiyyu lin nisa, kamar yanda annabi ya faɗa mata, sabbihna wa aqadna bil anamil wa aqidna bil anamil fa unna mas'ulatun wa mustandiqat. Manzo Allah ya ce ku yi tasbihi, ku yi da hannayenku yatsu, domin za a tambayi yatsunku kuma za a sa su yi magana ran kiyama. Wa amma adduhu bin nawa wa nahwi dhalik, amma adduhu bin nawa wa nahwi dhalik, a tara tsakuwa ko kuma wani abu makamancin wannan, irin su talbi, irin su counter da muke amfani da su, wanda ga yan boko suna amfani da shi, ku ci gaba da amfani da shi, yana da alkhairi da makamantansu. Inji Ibn Taymiyyah sai ke cewa wa nahwu dhalika fa hasanun, wannan mai kyau ne. Wa kana min as-sahabati radiyallahu anhum man yaf'alu dhalik. Ibn Taymiyyah ke cewa ai sahabbai ma suna yi, sahabbai ma suna riko da talbi, sahabbai ma suna amfani da tsakuwa, sahabbai ma suna amfani da counter, inji Ibn Taymiyyah. Wa kan ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Ummul mu'minina tusabbihu bil hasa, ya ce annabi ma da kansa ya ga uwar mu'minai, wanda mun faɗi sunanta ita ce wato Bintu Huyay, ta kasance tana amfani da tsakuwa din. Wa qarraha ala zalik. Ibn Taymiyyah abin da na fahimta shi fahimta, ya ce ya tabbatar da ita, bai ce mata haramun ba ne. Wa ruya anna Abu Hurairah kana yusabbihu bihi, Ibn Abu Hurairah ma an rawaito yana tasbihi. Wannan ka koma cikin fatawa na Ibn Taymiyyah mujallad na 22 shafi na 297 zaka ga wannan abin da nake gaya maka. Ashe yan uwa, idan kuka ɗauko wannan abubuwa, bayani na nan da yawa da yawa wanda malamai na zamani sun yi tahalili mai faɗi akan wannan matsala. Ba mu buƙatan sai mun ɓata lokaci a kai. Daga yau dai insha Allah dukkan wanda yake neman bayani akan talbi, to ina kyautata ya samu bayani wanda bai buƙatan wani sabon tahlili. Allah ya taimake mu.
A nan ‘yan uwa, abin da yake matsayin mu shine malamai sun tafi a mafi ingancin zance cewa tasbih, kamar yadda Ibn ya tabbatar, annabi ya tabbatar a yi da shi. Babu ja, kawai annabi ya tabbatar da cewa tasbih shi ma sunna ne daga sunnan manzo Allah, annabi ya gani da idansa kuma manzo Allah bai hana ba. Iya abin da za mu yi kira shine Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya hana wasu da ya gansu suna ɗaukan calbi suna sawa a wuya. Mutum ya ɗauki calbi ya yi haka ya sa yana yawo da shi. Shehu Tijjani ya hana saboda wasu dalilai. Dalili na farko, ba kowa ba ne zai saka dan Allah. Da ga wasu shehunan mu suna sakawa idan sun gaji ko wajen yin alula, wannan ba laifi. Amma mutum yana sakawa na farko domin yin ado. To namiji baya ado da calbi na farko a wuyansa, wannan haramun ne. In dai da niyan yin ado ne, namiji baya ado da calbi. Idan ko mutum ya saka shi ma sawa na biyu, ya zama ya saka domin riya, domin ana kallonsa da calbi dan riya, wannan ma ba a so, domin riya yana ɓata aiki. Amma dan mutum misali ba shi da aljihu kuma ya gaji da rikewa a hannu ya saka, wannan ba laifi ba ne. Ko za ka yi wani uzuri ka ɗauki talbi ka saka, wannan ba laifi ba ne. Wannan duka suna nan abubuwa wanda za su halatta, akwai abubuwan kuma da za su haramta. Allah ya taimake mu, amma mu sani an yi talbi ne dan a yi riko a yi wurdi da shi. An yi talbi ne domin a yi riko a yi wurdi da shi. Idan ka duba irin maulan mu Shehu Jibril Zulma Arifi, su ta kai ga cewa ƙarfin su ma da calbin ma ya gaza masa, buhun gero sun ce yake ɗaukan ƙwayan zarra na buhun gero yana salati wa annabi yana ajiyewa, da haka yake amfani da shi. To kaga wannan mazaje sun yi koyi da abin da sai na Abu Hurairah yi. Wani zai ce bid'a ne, to buhun gero shi sun ce ka ji Abu Hurairah shi ma nashi a buhu ake tarawa. To sai Shehu Jibril radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin jigajigan wanda Shehu radiyallahu anhu yana cewa akan sa, Shehu Ibrahim yana cewa Gibri Muhammadu Gibri Zulma Arifi wajadtuhu shahwata kulli kharifi. To shi buhun gero sun ce idan ya ɗauki ɗaya ƙwayan zarran zai salati wa annabi sai ya saka buhun gero, haka ya dinga yi yake salati wa manzon Allah har sai da ya karar da buhun gero. Wannan kaɗan kenan ana gaya maka daga cikin aikin mazaje rijalul faida. Allah ya taimake mu. To hadisi na gaba da za mu je shine hadisi shi kuma wanda yana magana game da wato halaccin ko kuma sunniyar jan tasbihi da hannu in mutum zai iya kidayawa. Shine ya kawo hadisin, mun rawaito hadisi bi isnadin hasan, da isnadi mai kyau. An Yusairata, daga Yusaira, wanda Yusaira ɗin nan mace ce. Idan mutum zai karanta zai kawo bidan milya'i na farko al-mufannat tahat wa fath sin al-muhmala. Mutum zai ce Yusaira as-sahabiyya al-muhajira, ɗaya daga cikin wata suke daga cikin sahabban garin Makka ne, Allah ya kara mata yadda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam amarahunna an yura'ina bit takbiri wat taqdisi wat tahlil. Annabi ya umarce su suna yawaita yin taqdisi da Allahu akbar da subhanallah da kuma walhamdulillah da la ilaha illallah, wa an yaqidna bil anamil, sannan kuma suna kidayawa bil anamil da yatsu. Fa innahunna mas'ulatun wa mustandiqat, domin Allah ya ce za a tambaye su su yi magana, kuma za a tambaye su su yi magana. Shine kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin suratu Yasin, ya gaya mana cewa al-yawma naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Wannan Allah ya gaya mana cikin Alqur'ani. Sannan kuma a Yasin din Allah ya gaya mana cewa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in asnahu fi imamin mubin. Shi ma kansa talbin za a tambaye ka. Ko ɗaki ne ka tsaya kai wani saban Allah za a tambaye wannan wajen. In speaker ne ka hura za a tambaye speaker. In ma menene Allah ya ce naktubu ma qaddamu wa atharahum, muna rubuta abin da suka yi da guraben da suka yi. To a nan afwan za a rubuta ne shi, afwan in ɗaki ne za a rubuta wajen, ba wai za a tambaye shi ba. Afwan, na faɗi fasaran ayan ne na Alqur'ani cewa naktubu ma qaddamu asarahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. To wannan hadisin yana cikin hadisin da ke nuni da cewa a yi tasbihi shi ma da hannu sunna ne daga sunnan manzon Allah. Wa rawaina fihi ma, mun ƙara rawaito hadisi wanda shi ma an rawaito daga sunan al-Imam an-Nisa'i da isnadi mai kyau daga Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhuma, da shi da babansa Allah ya kara musu yadda. Ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqidu tasbiha, ya ce na ga manzon Allah yana kidaye tasbihi. A wani ruwayan sai ce biyaminihi, da yatsunsa. Anan dai ma'ana kidaya tasbihi ba laifi ba ne, duk wurin da zaka yi don nan ka kidaya ba laifi ba ne. Sai ya ce biyaminihi, da yatsu, wannan sai nuna cewa ya halatta ai da yatsa kenan. Warwaina fi sunan Abi Dawud, shi ma mun rawaita hadisi daga sunan Abi Dawud an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullah sallama qala, annabi ya ce man qala raditu billahi rabban, duk wanda ya daga kai ya ce na yarda da Allah Ubangiji, wa bil Islami dinan, musulunci kuma ita ce addini na, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi rasulan, Na yadda manzon Allah manzona ne, wajabat lahul janna, aljanna ta wajaba masa. Mu maimaita domin aljanna ta wajaba a gare mu. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan. Wannan idan mutum ya faɗa, aljanna ta tabbata gare shi. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan. Na farko ya ce na yarda da Allah ubangiji na, na yarda da musulunci shine addini na, na yarda kuma annabi Muhammadu shine manzo alal itlaq sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine abubuwan da manzo Allah ya ce mutum ya faɗa, wajabat lahul janna, aljanna ta wajaba masa. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan. Wannan kalmomi ga su guda uku ne: raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan. Na faɗa na maimaita, kasancewar annabi ya ce duk wanda ya faɗi wa'innan kalmomi guda uku, wajabat lahul janna, ya tabbata dan aljanna ne. Duk wanda ya saurara yi ƙoƙari ya riƙe, duk wanda ya saurara yi ƙoƙari yana faɗi. Kuma yana da cikin kalmomi da ake gaya annabi Muhammadu idan ya shiga hali na fushi ko kuma aka ga an yi masa wani abu na rashin jin daɗi, annabi ya yafi. Idan muka duba hadisin da ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, wanda manzo Allah ya tashi wani ya masa tambaya na izgili, manzo Allah yana ce saluni, ku tambaye ni, ku tambaye ni, komai zan gaya muku, ku tambaye ni. La ilaha illallah. Annabi ya buɗe wani ƙofa na ilimi. A wani ruwayan wani ya tashi ya ce ya Rasulullahi, waye babana? Annabi ya ce babanka shine wane wane. Da bai san ma babansa ba, dan zina ne ashe. Sai na Umar ya tashi ya faɗa gaban annabi ya durkusa, ya ce radina billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin rasulan. Annabi, mun yadda kai Allah Allah mu ne, musulunci shine addinin mu, kai manzon mu ne. Wannan aka ce yana da cin abin da ya kwantar wa manzon Allah zuciya. Ashe wannan kalmomi ne wanda suna yardar da annabi Muhammadu, bayan kuma suna wajabtar da mutum samun aljanna. Allah ya taimake mu. A ruwaya na ƙarshe wanda za mu tashi akan sa shine ruwayan al-Imam Tirmidhi daga Abdullahi ibn Busr, wanda shi ma ya rawaita, sahabi ne Abdullahi ibn Busrin radiyallahu anhu, anna rajulan qala, wani mutumi ya ce ya Rasulullahi, annabi, inna shara'i al-islam qad kafurat alayya, shari'ar musulunci. Na'am, sahabi ne shi ma yake cewa inna shara'i al-islam qad kasurat alayya. Yazo sama annabi ya ce ya Rasulullahi, ni fa musulunci a ce kai kaza, kai kaza, kai kaza, ni fa sun mun yawa, domin ban san wanne ne zan yi ba, in yi kaza, in yi kaza, shari'a hanyoyi daban-daban na shiga aljanna sun mun yawa. Fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bihi, ka bani labarin wani abun da idan na riƙe na dinga yi, shikenan ni kuma na samu cuɗanya da wannan abun. Atashabbathu bihi shine ata'allaqu bihi wa atamassaku bihi, abinda zan rataye da shi kullun ina yi ya zama ɗariƙata, abinda kuma zan yi riko da shi kullun ina ya zama lazimi na, abinda zan yi riko da shi kullun ina ya zama wazifata. Manzo Allah sai ke ce masa la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, kullun kai ta zikiri, harshenka kawai ya zama danye, kada ya zama harshenka ya bushe ba tare da zikirin Allah ba. Danye ma'ana in yawu ya kawo a bakinka zikiri zaka yi zikiri. Wa azkuruhu inda al-aghani wa idhala mazaqun fahu umri mazaqi wa muskiri, wa azkuruhu inda al-habibi wa lam akun li ansahu waqt al-ajnabi al-mukaddari, wa azkuruhu. Haka zaka gani kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, to har ka zama ka kai ga falastu ara mustahsanan ghayru wajhihi, mustahsanan ghayra wajhihi wa laysa jamalun ghayra wajhi al-mudassiri ko ghayru wajhi al-mudaththiri. To wallahi mutum idan ya riƙe wani zikiri, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah ta'ala. Al-Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne mai kyau, kuma insha Allah nan da mu tsaya, za mu tashi hadisi na 31 a karatunmu na 8 in Allah ya kai mu zuwa wani lokaci. Kamar ƴan uwa sun sani, wannan karatu mun saba gabatar da shi a cikin masallaci, to amma kasancewar wasu uzurai da yakan zamo mana a yanzu, kasancewar yawan ruwa da shauransu, muke gabatar da shi kawai a duk lokacin da muka samu dama. Amma insha Allah za mu ci gaba da gabatar da karatun a kowane lokaci, kasancewar shi azkar, zikirai, abu ne wanda mutum bai taɓa rabuwa da su a rayuwarsa. Yana da kyau kullum mutum yana ƙoƙarin gyara tsakaninsa da Allah. Damuwarka ka duba shine menene kanka. Ubangiji yana gaya mana cewa alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Tasawuf abin da yake karantarwa mafi kyau shine a kanku, ku tsaya da kanku. Kullum kana duba me a gabanka, wanda ya bata ba zai cutar da kai ba. Da yawa abin da yasa muke tashi wajen kullun kira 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 kira, wato da rashin kira karen bebe bata.
Kuma a wannan zamani al'umma tana fuskantar barazana na munanan aƙidu da abubuwa wanda suke zubar da imani, da abubuwan da a sakan ɗaya mutum zai zama mushriki bai sani ba, ya zama kafiri bai sani ba. To amma kuma irin karatukan mu duk da haka ba za mu daina ba, za mu ci gaba da karantarwa, kuma duk abin da ya taso wanda ya zama dole a yi magana kai za mu yi magana a cikinsa insha Allah. Wannan karatu da muke na al'azkar lallai karatu ne wanda yana da muhimmancin gaske. Dukkanin musulmi yana kyau ya yi amfani da irin wa'innan karatuttuka domin ya ƙara amfana, kuma zai na jin kalam na bawiyat wanda suke daga bakin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya taimake mu, Allah ya karfafe mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa kuma mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan uwanku Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa nake ci da ku mu huta lafiya.